Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci in uwa, insha Allahu za mu kawo muku yace shahararren matashin haziƙin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, ya yi raddi zuwa ga wasu daga cikin malamai da suke ƙoƙarin hana yin zikiri a bayyane, wato a ɗaga murya ana zikiri ana ambaton Allah, inda aka samu wa'annan malamai kamar ɓangaren Wahabiya, Salafiya, Izala suke ganin a ɗaga murya ɗin nan ana yin zikiri wannan ba daidai ba ne ba. A Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya kawo hujjoji da yawa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake tabbatar da cewa ya halatta a ɗaga murya ana zikiri. Insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya tabbatar da halaccin yin zikiri yana da asali tare da kawo hujjoji daga cikin Alƙur'ani da hadisi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Zikirin Allah yinsa a ɓoye wani lokaci da yinsa a bayyane wani lokaci. Ba wanda ya hana a yi zikirin Allah a bayyane, kamar yadda akwai hadisan da suka zo suna nuni da yin zikiri a bayyane. Ba kuma yadda ya nuna a iya ɓoye za a na, wato ba za a yi a ɓoye ba, kamar yadda da akwai ayoyi da hadisai da suka zo suka nuna yin zikirin Allah a ɓoye. Amma duk wanda zai ce maka iya a ɓoye kawai ake yin zikiri ba a yin sa a bayyane, to ya jahilci wani abu, dan bai san, kila bai san hadisan da suka nuna bayyana zikirin ba ne. Ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa wanda za mu ga wani lokaci annabi yana tafiya da wani sahabinsa, sai suka ji wani mutum ya ɗaga murya yana zikiri, sai wani sahabin manzon Allah ya ce wannan ai riya yake yi. Manzon Allah ya ce kalka ce masa mai riya, ka ce shi awwahun ne, awwahun ne shi. Allah ne ya ce Ibrahimu awwahun halim. Annabi Ibrahim awwahun ne, mai yin ahu ahu ne, ma'ana mai ɗaga murya da zikirin Allah ne. Aka ce ma'anan awwahu in ya ce ya yi zikirin Allah ya ɗaga murya, to sai an ji amsa kowansa a cikin jeji, sai an ji amsa kowan muryansa yana maimaituwa a cikin jeji, sabila da yadda yake ambatan Allah. Kamar yadda za mu ga hadisan inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi ko yabtaguna majalisar zikri fa iza marru bi qaumin yazkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum fayahuffuhum bi ajnihatihim ila as-sama'i dunya. Allah yana da mala'ikun da suna yawo suna neman majalis, gurin da aka zauna ana yin zikiri, ana yin zikiri. In da su suka ga an zauna ana zikiri sai su ce ma 'yan uwansu ku zo, ku zo, ku zo, ga abin da muke nema na. Sai su zo su kewaye waɗanda suke zikirin har sai sun dangane da saman duniya, su kewaye su da fukafikinsu. Ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yadrusuna kitaballahi wa yatazakarunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffathumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk lokacin da wasu suka taru a masallaci suna zikiri ko suna karatun alqur'ani, wani zai ce to ai wannan karatun alqur'ani ake nufi. Karatun alqur'ani wani shashi ne na zikiri. La ilaha illallah ma zikiri ne, tasbihi ma zikiri ne, la haula wala quwwata ma zikiri ne, subhanallahi wa bihamdihi ma zikiri ne. Duk abin da ake ambaton Allah da shi, sunayen Allah gaba ɗayan su zikiri ne. Dan haka ba iya karatun alqur'ani bane. Yanda ya halatta mutane su taru su ɗaga murya suna karatun qur'ani, haka ya halatta a ɗaga murya ana ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ga hadisin Muawiya nan da yake cewa ni ne mafi ƙarancin wanda suka rawaito hadisai daga manzon Allah, amma wata rana manzon Allah ya fito daga gida. Wannan hadisin Imamu Muslim ne. Manzon Allah ya fito daga gida sai ya samu a masallaci an zauna an yi kewayo ana zikiri, an zauna an yi da'ira ana zikiri. Manzon Allah ya ce me kuke yi? Sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi ai muna zikiri ne, jalasna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil islami wa manna bihi alaina, ko kuma wa manna bika alaina. Mun zauna ne muna zikirin Allah, muna karatun Qur'ani, muna gode ma Allah, muna tasbihi da kyautan da Allah ya yi mana da zuwanka.
Annabi sai ya ce musu amma ajlasakum illa zaka, kun tabbata? Sai su ce mun tabbata wallahi ya Rasulullahi, mu abin da ya zaunar da mu kenan. Annabi sai ce amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum walakinahu atani Jibrilu fa akhbarani inna Allaha yubahi bikumul mala'ika. Ban ce ku rantse dan ina tuhuman ku ko ƙarya kuke ba, a'a Jibrilu ne ya zo ya ce min ga mala'iku can Allah yana alfahari da ku, yana ce mala'iku su zo su gan ku yanda kuke yin zikirin Allah. Kaga duk wannan ba abu ne wadda kuma malamai duk sun a'amsa fatawoyi akan. Misali al-Imam Suyuti a cikin Al-Hawi lil Fatawi yayi wata risala ta musamman akan hukuncin bayyana murya ana yin zikiri, yayi risala na musamman akai. Ga al-Imam an-Nawawi a Riyadus Salihin babi ma guda yayi babu fadli hilaki zikir, babun falalan a zauna a kewayo ana zikiri, wanda gashi manzan Allah har yake kawo ire-iren waɗannan hadisin na Imam Muslim da manzan Allah yake cewa iza marartum bi riyadil jannati farta'u, inda ku shige kuka ga aljanna ku tsaya a aljanna ku yi kiwo. Sahabbai suka ce ina ne dausayin aljanna? Annabi ya ce gurin da aka taru aka yi kewayo ana yin zikiri. Da haka annabi bai taba hana a yi zikiri a bayyane ba, bai taba hanawa ba. Akwai zikirin da ake yin sa a ɓoye, akwai wanda ake yi a bayyane. Kamar yadda za ka ga wasu ayoyi suna nuni akan a yi a bayyane, kamar wa zikur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Kaga wannan a ɓoye ne. Amma wani wajen kuma da ka je Allah Ubangiji ya ce fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikirukum aba'akum aw ashadda zikra. Ku ambaci Allah kamar yadda kuke kiran iyayenku ko sama da haka ma. Ma'ana a ambaci Allah Ubangiji a bayyana kenan. Saboda haka babu an tambayi Ibn Taymiyyah cikin fatawar sala, kamar yadda yake cikin fatoyin da aka tambaye shi aka ce menene hukuncin bayyana zikiri, menene hukuncin wanda yake hana masu bayyana zikiri. Su'ila an rajulin yunkiru ala ahli zikir yaqulu lahum hadha zikiru biɗa wa jahrukum bizikri biɗa wa hum yaftatihuna bil qur'an wa yahtatimuna bil qur'an wa yajma'una at-tasbiha wat tahmida wal hawqala. Inji Ibn Taymiyyah, an tambaye shi, yana cikin fatawar sala shafi na 200 ina jin. Me hukuncin ɗaga murya ana zikiri? Wanda yake musu wa masu ɗaga murya yana ce musu biɗa ne, yana ce ba daidai ba ne. In da su buɗe zikirin da su ɗaga muryansu su fara karanta ƙur'ani, bayan sun idar su rufe da alƙur'ani. Me Ibnu Taymiyya ce? Ibnu Taymiyya ce al-ijtima'u li zikrillahi amalun salihun wa huwa min afdalil qurbati ila Allah, min afdalil qurbati ila Allah. Aiki ne mai kyau, yana cikin manya-manyan abin da yake sa da mutum da Allah ta'ala. Har aka tambaye shi akan sima ko sama, ji, sauraro, mutum ya zauna yana sama yana sauraron ana rera zikiri har ya shiga cikin tahayyiji, irin yadda zaka ga an zauna wani yana rerawa yana yin wato launi mai daɗi da muryarsa. An tambaye shi akan wannan, ya ce babu laifi. Abin da yake faruwa kuma lokacin sama ɗin, lokacin da zaka ga in mutum yana ji kaga ya shiga cikin wani yanayi na jazba ko shiga damuwa, ya ce wannan in jazba ne ya samu mutum, ya ce wannan ba za a zargi mutum ba. Kamar yadda a cikin tabi'ai akwai waɗanda suke shiga cikin wannan yanayin idan ana zikirin Allah, kaga mutum ya suma, ko kaga mutum ya fita cikin hayyacinsa, ko kaga mutum yana shiga wani yanayi na jazba. Saboda haka bayyana zikiri ba laifi ba ne, sai dai idan mutum bai sani ba. Sai da Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yana ɓoye karatu wani lokaci, wani lokaci kuma yana bayyanawa. Kullu zalika kana yaf'al, duka yana yi. Qultu, sai nace alhamdulillahi allazi ja'ala fi kulli amrin sa'a, godiya tabbata ga Allah da ya saka yalwa a komai da komai.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci kenan wato a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, a yayin da ya kawo hujjoji da yake tabbatar da cewa ya halatta a ambaci Allah, a ɗaga murya, a ambaci Allah, a ambaci Allah, a yi zikiri.
Da ake samun wasu daga cikin malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala suke gani a yi shi a yi zikirin a ɓoye shi ya fi kada a ɗaga murya. An ji irin hujjojin da a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya kawo daga cikin hadisai da yawa da ya kawo daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.